Unfortunately has stopped. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A koda yaushe dai ni ne na kwaɗa Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da zai taimaka maka gurin gyara duk wani application da yake nuna maka "Unfortunately has stopped". So zaka ga kana samun irin wannan application ɗin da zaka ga ya ɗan daɗe a wayarka, in ka zo zaka shiga, ko kuma ko da ma yau a tura maka, idan ka zo zaka shige shi ka amfani da shi, zaka ga ya nuna maka "Unfortunately has stopped". So insha Allah idan ka biyo ni a wannan bidiyon, zaka fahimci yadda zaka yi solving ɗin wannan problem ɗin. So kafin mu ce kai daga wannan bidiyon, kar ka manta da yawan shigon kan farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙarar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyon mu. So nagode, sai mu wuce kai tsaye ga bidiyon.